Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Lokacin da Zuhaisa ta farfaɗo daga suman da ta yi, sai kasance kwanunta ba ta iya ɗagawa. Al'amarin da ya matuƙar tayar mata da hankali kenan. Take sai ta yi duba zuwa ga boka a Hakamul Bainon, ta ce da shi, "Hakika ya kai wannan takadarin boka a Hakamul Bainon. Wani al'amari da kai a gare ni baya nuna ka yi galaba da rinjaye a kaina, saboda ka kasance boka mai dogaro da bokanci, ni kuwa na kasance ina mai tsananin takama da ƙarfin damtse. Ka sani cewa muddin muka gwabza yaƙi da takwabi tsakanina da kai, tabbas na san ba za ka wanzu tsawon daƙiƙa 60 a gabana ba, face na sa takwabi na daddatsa ka, na yi ɗaiɗai da kai, kamar yadda duk wanda ya san ka a baya ba zai taɓa shaida ka ba." Yayin da boka a Hakamul Bainon ya ji wannan batu, sai ya sake bushewa da dariya irin ta mugunta da zalunci, sannan ya ce da Zuhaisa, "Hakika na kasance boka mara tausayi, mugu kuma zalumi. Ba na tausaya wa kowa, hatta mata da yara ƙanana, muddin suka faɗo a hannuna. Tabbas duk mahalukin da ya raɓo ni, ni nake zama ajalinsa. Amma bisa ga tsananin mamakina, sai gashi kin zama mutum ta farko da na kasa hallakawa farar ɗaya. Hakanan sai na ji a jikina ba zan iya kashe ki ba. Na kasance ina jin wani abu yana min yawo a zuciyata. Wannan dalili ne yasa na tsananta bincike a gare ki, sai daga ƙarshe na gano na kamu da tsananin sonki da ƙaunarki a zuciyata. Saboda tun da nake a rayuwata ban taɓa gani ko jin labarin mace mai tsananin kyau da cikar halitta sama da ke ba. Al'amarin da ya hana ni kashe ki kenan a wannan dajin tun sa'ad da kika fara kusanto inda nake." Ko da boka a Hakamul Bainon ya zo nan a zancensa, sai nuna Zuhaisa da ɗan yatsa, take sai dukkan ƙarfin ya dawo gare ta har ta miƙe tsaye ta yi taku biyu daga inda take. Kuma sana ne ta dubi boka a Hakamul Bainon tana nazarinsa. Boka a Hakamul Bainon ya kasance ƙato ne gajere mummuna, yana da ƙaton kai kamar wani dutse. Fuskarsa cike take da farin gashi kuma ya kasance baƙi ne siɗik. Zuhaisa ta ƙudiri yaudara a cikin zuciyarta muddin za ta samu nasarar biyan buƙatarta a gare shi. Take sai ta dube shi cikin kisisina tana mai cewa da shi, "Ya kai boka a Hakamul Bainon, ka yi sani cewa na samu labarin ka ne a can baya wurin wasu mutane suka sanar da ni al'amuranka. Na yadda ka gagara manyan sadaukai da jaruman wannan nahiya, lamarin da ya kwaɗaitar da ni kenan. Na ci alwashin sai na kawo kaina a gare ka, mu kasance tare domin biyan wata muhimmiyar buƙata tawa." Sa'ad da Zuhaisa ta zo nan a zancenta, sai ta yi murmushi irin wanda ke janye hankalin duk wanda yake kallonta. Boka a Hakamul Bainon ya daɗa kwaɗaituwa da Zuhaisa. A nan take ma sai ya buɗe baki galala yana kallonta. Ita kuwa da ta fahimci haka, sai ta matsa kusa da shi tana karairaya har ta sa hannu ta shafa ƙirjinsa. Al'amarin da ya sa boka a Hakamul Bainon kenan ya kurma ihu don daɗi da shagaltuwa da wannan al'amari. Nan take ma sai ya buɗe baki ya ce da Zuhaisa, "Ya ke wannan yarinya ma'abociyar kyau da cikar halitta, maza sanar da ni wace ce ke, daga ina kika fito da har kike neman haɗin kaina akan wata buƙata taki?" Yayin da Zuhaisa ta ji wannan batu, sai ta sake kallon boka a Hakamul Bainon, sannan ta soma da cewa, "Sunana Zuhaisa bini Zubgainu, mun kasance mu biyu ne ga mahaifiyarmu. Tun kafin a haife mu babanmu ya mutu. Lokacin da aka haife mu ni da ɗan uwana mai suna Huzainu, sai ya kasance duk duniya ba ni da wani buri face na ga na hallaka shi da kaina. Tun sa'ad da muka girma nake ta faman farautar rayuwarsa domin ganin na salwantar da shi da kisa mafi tsananin muni daga kowane irin kisa da ba a taɓa yi wa wani maluki irinsa ba a duniya. Kuma na san kai ne kaɗai a wannan zamanin da zai iya taimaka min akan wannan al'amari."
Wannan ita ce buƙatata, ya kai boka a Hakamul Bainan. Ko da Zuhaisa ta zo nan a zancenta, sai boka a Hakamul Bainan ya yi ihu da kururuwa mai tsananin ƙarfin gaske, dajin ya amsa aman kuwarsa. Al'amarin da ya tsorata dukkanin halittun da ke wannan dajin kenan, suka fara kai wa juna karo. Boka a Hakamul Bainan ya girgiza kai, sannan ya ce da Zuhaisa, "Maza sanar da ni wani irin kisa kike so a yi wa wannan ɗan uwa naki. Yanzu nan zan sa aljanu su ɗauko shi ko da a ƙarshen duniya ne." Zuhaisa ta yi murmushi, sannan ta ce da boka a Hakamul Bainan, "Ka sani ba ni da wani buri a duniya da ya wuce na ga ni ce da hannuna na hallaka shi. Ka sani ya kai boka a Hakamul Bainan, a duk ranar da aka ce Huzainu ajali ya gabata a gare shi, ba ni bace na hallaka shi ba da kaina ba, to ina mai tabbatar maka da cewa na rantse da iyayena ni ma mutuwa zan yi saboda tsananin baƙin ciki da takaicin ban zamo sanadiyyar mutuwarsa ba. Kuma duk mutumin da ya kasance maƙi ga Huzainu, to kuwa ni masoyiyarsa ce, kamar yadda duk wanda ya zamo masoyinsa ba ni da wani maƙi sama da shi. Abin da nake so da kai ya kai boka a Hakamul Bainan, ka sanar da ni ilimin bokanci. Na zamo hatsabibiyar gaske wadda a duk lokacin da Huzainu ya faɗo a gare ni zai gane kuransa, ya ɗanɗani tsananin azaba da uƙuba. Sannan na kashe shi da kaina domin hankali na ya kwanta, na samu kwanciyar hankali na har abada." Ko da boka a Hakamul Bainan ya ji wannan batu, sai ya sallama wannan tsananin gaba da ƙiyayar da ke tsakanin Zuhaisa da ɗan uwanta Huzainu. Tun daga wannan rana Zuhaisa ta duƙufa tana mai lura da duk abin da boka a Hakamul Bainan yake koya mata. Ta kasance tana mai hardace komai ba tare da wata matsala ba. A cikin wata 2 kuwa sai ga Zuhaisa ta zama matsafiyar gaske. Ya kasance tana iya ƙirƙiro wani bokancin da ba a koya mata ba, har ta kai tana yin wani tsafin da boka a Hakamul Bainan bai san da shi ba. Daga nan har ta kai matakin da ta hardace dukkan tsafin da boka a Hakamul Bainan yake taƙama da shi. Al'amarin da ya sa boka a Hakamul Bainan ya daɗe jin so da ƙaunar Zuhaisa kenan. Abin da kuwa bai sani ba, Zuhaisa ta ba shi kanta ya yi amfani da ita ne domin ta samu ilimin bokanci ne kawai. Ta ɗaukar wa kanta alƙawarin tun da boka a Hakamul Bainan ya san ta ‘ya mace, sai ta hallaka shi, amma sai ta samu nasarar fahimtar komai game da shi, sannan a ƙarshe ta fantsama duniya domin gano inda Huzainu yake, shi ma ta hallaka shi. Wannan shine abin da ya faru ga Zuhaisa bayan ta bar ƙasarsu ta shiga duniya. Al'amarin Huzainu kuwa, tun bayan da ya ga Zuhaisa ta yi tafiyarta, ya kasance yana mai sauraron dawowar mahaifiyarsu har tsawon kwanaki 40 bata dawo ba. Al'amarin da ya ɗaga masa hankali kenan, saboda haka sai ya shiri tare da cin alwashin sai ya shiga duniya domin ya gano inda mahaifiyar tasu take, ya dawo da ita gida su ci gaba da rayuwarsu kamar yadda suka saba. Bayan Huzainu ya gama shiryawa, sai kawai ya ɗare a kan wani baƙin ingarman dokinsa, ya zabure shi ya fara tafiya har ya fita daga cikin ƙasarsu. Ya ci gaba da tafiya wanda shi da kansa bai ma san inda ya nufa ba. Duk ƙauyuka da ƙananan garuruwan da yake haɗuwa da su akan hanyarsa, yana mai tambayar mutanen garin ko da za a samu wani wanda ya san inda take ko jin labarin game da ita. Sannan hankali har ya fita daga wannan nahiya tasu gaba ɗaya ba tare da ya samu wanda ya san komai akan mahaifiyarsa Shafhila ba. Kwatsam ba zato ba tsammani sai Huzainu ya ga wani matashin saurayi yana yaƙar wata rundunar yaƙi da wani gawurtaccen jarumi yake jagoranta. Mayaƙan suna ƙoƙarin su hallaka wannan saurayi yana a halin gajiya saboda tsananin yawan mayaƙan da suka taru suna yaƙarsa shi kaɗai. Ko daga naka sai Huzainu ya kwaɗaitu da ya taimaka wa wannan saurayi. Nan take Huzainu ya daka wa rundunar yaƙin wata tsawa da dukkanin ƙarfin muryarsa. Al'amarin da ya sa kowa ya karkato hankalinsa zuwa gare shi kenan. Sai kawai Huzainu ya zara takobinsa tare da kutsawa a tsakiyar mayaƙan, yana sarrasu da tsananin zuciya mai ƙarfin gaske. Ko daga naka sai shi ma wannan saurayi da ni kaina jarumi El Najib muka ji wani sabon ƙarfi ya shige mu. Take muka je kamar a sanane aka fara wani yaƙi. Suka haɗu su biyu suna masu farauta rayuwar duk mai tsautsayin da ya faɗo a gabansu. Wohoho, masu iya magana suna cewa mai son ya yi kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Nan take wani sabon azababben yaƙi ya kacame a tsakaninsu. Huzainu ya wanzu yana mai tsananin farauta rayuwar waɗannan mayaƙa.
Duk inda ya juya sai dai kaga yana tsarge mutane gida biyu. Hakanan shi ma wannan saurayi ya kasance sadauki mai ƙarfin damtse da juriya. Yana aikata mummunar kisa ga waɗannan mayaƙa kamar yadda ya ga Huzainu yana aikatawa a gare su. Cikin sa'a 5 sai gashi sun hallaka fiye da kaso 2 daga cikin kaso 5 na waɗannan mayaƙa. Lokacin da wannan jarumi mai jagorantar rundunar ya fahimci wannan ta'asa da Huzainu da kuma wannan saurayi, sai fusata, nan take ya zara takwabinsa tun ma daga inda yake zaune akan dokinsa. Ya yi wata alkafira, sai gashi yana juya a sama, sai gashi ya dira a bayan Huzainu, ya sa takwabin da ke hannunsa ya sari Huzainu da dukkan ƙarfinsa. Sai da kaifin takwabin ya samu nasarar keta ƙarfen da ke bayan Huzainu, ya ji masa ciwo har ya ƙara saboda wani zafi da raɗaɗin da ya shige shi. Jini ya yi tartsuwa a inda aka sare shi. Take sai Huzainu ya faɗo daga saman dokinsa saboda tsananin ƙarfin saran da aka yi masa. Bayan ya miƙe tsaye sai kawai ya juya da baya da nufin ya ga wane ne ya yi masa wannan sara haka cikin shammata da ba zato. Lokacin da Huzainu ya ga ashe jarumin da ke jagorantar wannan runduna ne, take sai ransa ya daɗa ɓaci fiye da sa'ad da aka fara wannan gumurzu. Suka ƙura wa juna idanu cikin nazari da jin motsin juna. Lokaci ɗaya suka yi kukan kura, suka afka wa juna da sara da suka cikin tsananin zafin nama da jarumta. Sai da suka shafe fiye da rabin sa'a suna wannan azababben gumurzu ba tare da ɗayansu ya samu nasarar raunata ɗaya ba. Bisa ga rashin sa'a sai Huzainu ya taka gawar wani sadauki da aka kashe, ya zame tare da faɗuwa ƙas, takwabinsa ta suɓuce daga hannunsa. Ko daga haka sai jarumin ya yi dariya irin ta mugunta da zalunci, sai kawai ya daka wani uban tsalle da niyyar ya sa takwabinsa da ke hannunsa ya sare masa kai ya hallaka shi. Huzainu ya yi saurin yin wata alkafira da barin wannan waje. Ai kuwa sai wannan jarumi ya faɗa kan wannan gawa, mashin da ya kashe sadaukin shi ma ya yi ajalinsa. Ko da sauran mayaƙan da suka rage suka ga Huzainu ya samu nasarar kashe shugabansu, sai kowannensu ya ranta da nakare suka tsere. Faruwar wannan al'amari ke da wuya sai wannan saurayi ya rugo a guje ya rungume Huzainu tare da jarumi El Najib, yana mai yi musu jinjina bisa ga wannan nasara da ya samu. Ya kuma yi masa godiya bisa ga taimaka masa da ya yi. Huzainu ya dubi saurayin ya ce da shi, ya kai wannan saurayi, maza ka sanar da ni labarinka da abin da ya sa waɗannan mayaka suka taru a kanka da niyyar su yi maka kwab ɗaya su hallaka ka. Ko da wannan saurayi ya ji wannan batu, sai ya fara magana yana mai cewa, sunana
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.